Lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, wanda muke a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake Madinatu Rasulullah. Muna tare da shehin malami, darakta janar na makarantun Madinatul Ahbab, Sayyidi Malam Ibrahim Abdulaziz, wanda za mu tattauna da shi akan matsayin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci. Wannan tattaunawa ta 'yan mintuna za mu yi ta domin farantawa masoya manzan Allah a duk inda suke a faɗin duniya. Akramakumullah, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akramakumullah, kun ji taken shirin, matsayin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci. Akramakumullah, ya soyayyar manzan Allah take a musulunci? Meye ma ake nufi da soyayyar manzan Allah?
Soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci, muhimmancin ta a dubi yanzu waɗanda suka zo irin wannan ziyara. Domin da ba ta da muhimmanci ba za a ga jama'a irin wannan ba. Kuma duk wanda ka gani a nan musulmi ne, masoyin manzon Allah, kuma ƙaunar manzon Allah ce ta sa ya narkar da kuɗinsa baya ganin su ya taho. Wannan kaɗai ya isa a san lallai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar muhimmanci a musulmi da musulunci. Domin da ƙaunar manzon Allah ne imani yake cika. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'i. Ya tubu daga imani, bai da imani wanda ƙaunar manzon Allah ba da gaske yake yi ba. A akwai ta amma ba ta da gaske ba ce. Wannan ya tubu daga imani.
Ba ma a rasa ma ba soyayyar ma wanda ya taƙaita.
Ba da gaske ba ne.
La ilaha illallah.
To wanda duk ya zama ya shiga wannan rashin ƙaunar manzon Allah da gaske, to takhalla anil imani min kulli gadin, dukkan wanda ya wayi gari ya maraita akwai ƙin manzan Allah a zuciyarsa ko san manzan Allah ba da gaske ba ne, takhalla anil imani, ya tubu daga imani. Saboda ka san manzan Allah min aukadil farad, farilla ce mafi ƙarfi, farilla ce mafi ƙarfi. Manzan Allah tabaraka wa ta'ala fa yake nuna muhimmancin manzan Allah, yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kun zama kuna son Allah, to ku bi ni. Ashe kenan idan fa ba a bi manzan Allah ba, Allah ma ba a san shi.
La ilaha illallah.
Da zarar ka saba bin manzan Allah, to Allah ma bai karɓe ka ba, kuma imanin ma babu. Saboda haka a bi manzan Allah, yuhibbukumullah, sai Allah ya so.
To akramakallah, ya ake gane mutum yana son manzan Allah, akramakallah?
To gane san manzan Allah ala salawati.
Akramakallah.
Ala salawati al-khams la tata'akhkharu.
Akramakallah.
Ai bayyananne ne.
Na'am, akramakallah.
Ya zama ka tsaya kan abin da manzan Allah aka ce yayi, ka bi shi sau da kafa. Shehu Ibrahim yana cewa zan bi manzan Allah sau da kafa, idan inda duk ya tsaya to ba zan ƙara ba, nan zan tsaya. Saboda haka bin manzan Allah, bin sunnarsa, bin ayyukansa, wannan shine ainihin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A bibiye shi. Saboda haka shine son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To akramakumullah, gashi mun a wannan mahalli muna mahalli na amsa addu'a, wanda kamar yadda kuka faɗa, duk abin da aka faɗa a wannan wurin Allah ya amsa. Ina roƙon akramakumullahu ku wa masu kallon mu addu'a. Dukkan wanda ya ga wannan bidiyon, Allah ya azurta shi da zuwa wannan wuri mai alfarma, akramakumullah.
Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka Allah ka sa duk wanda ya kalli wannan bidiyo, Allah ka kawo shi wannan wuri.
Amin.
Domin wanda ya kalla ya farin ciki, ƙaunar manzon Allah ce ya fi. To Allah cika masa ƙaunar da zuwa wannan wurin.
Amin.
Amin. Shugabanninmu Allah saka musu alkhairi.
Amin.
Maulanmu Halifa Shehu Tijjani dan Almajiri, Allah ƙara ƙarfafa da ƴan uwansa.
Amin. Amin.
Sun tsaya kan hidima kimsa ma bayin Allah ƙaunar manzan Allah da kuma bibiyar abin da duk ya zama wajibi ga al'umma.
Na'am.
Da haka suke, haka ƴaƴan Shehu ɗan Almajiri suke, Allah saka musu alkhairi.
Amin.
Gashi yanzu ana gab da yin Badar.
Na'am.
Gobe ne ko jibi?
Gobe ne, akramakumullah.
Gobe ne Badar.
Na'am.
Insha Allah mun shirya.
Na'am, Na'am.
Mu Badar ɗin, ran da zai yi Badar ɗin, to muna cikin filin Badar ɗin.
Wato za mu je filin Badar gobe, akramakumullah.
Mun gama shirya, Sanda zai wannan karatun Badar, to muna filin Badar.
Na'am, alhamdulillah.
Yana faɗi muna ganin wurin.
Alhamdulillah.
Mubasharatan insha Allah haka.
Alhamdulillah.
Allah ƙara mana son manzon Allah biya bukatun duk wanda wani abu ya dame shi a zuciyarsa, to albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi masa magani.
Amin, sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Duk wani da ke raja'in alkhairi Na samun biyan bukatu, Allah tabbatar masa.
Amin.
Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe mu dai, alhamdulillah, wurin nan garin Madina wanda ake cewa san Madina baya haɗuwa a cikin zuciyar wanda ba musulmi ba.
La ilaha illallah.
Ƙin Madina ba ta tabbata, ba ta shiga a cikin zuciyar da take musulma. Saboda haka ya ishe mu ishara a wannan taron da aka yi bana ɗin nan, yanda aka gani, ana ganin an yi taron da ba a taɓa samun al'umma irin wannan wanda suka yi wannan shugaba namu Sayyidina Rasulullah Mu muna godiya, Allah ƙara mana ƙaunarsa, Allah kiyaye mu da mu da shugabanninmu da iyayenmu da shugabannin wannan halara, wannan makarantu na shaɗa almajiri, Allah ƙara masu ci gaba, kiyaye su, ya kiyaye ahalin su, kiyaye duk mai aiki a ciki.
sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Amin.
Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su barista, hidimar da suke yi na kira zuwa ga Allah, Allah ƙara ƙarfafa su.
Amin.
Allah kiyaye shi tare da shi da ƴan uwansa baki ɗaya kan wannan hidima da suke yi ta ci gaban faira Faira Ibrahima zatul asrarir rabbaniya.
Amin. Alhamdulillah. Masu kallon mu, wannan taɓa kalashi, kamar yadda darakta janar ya faɗa cewa gobe za mu haɗu a Badar insha Allah. Ke iya yiwuwa ma mu kawo muku wannan shiri kai tsaye a shafin fasaha sadarwa na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, Shura TV da ke kan Facebook. A madadin shugaban kwamitin fasaha sadarwa Dr. Ali Tamasi, wanda shine shugaban wannan shiri baki ɗaya, da ni wannan jagoranci shirin na gabatar, da wanda ya ɗaukar mana sauti Malam Sani Sa'ad, da darakta janar na makarantun Maitar Ahbab, da ke cewa mu haɗu a filin Badar gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.